Assalamu alaikum, fata alkhairi. Boom. A taron da aka yi a satin da ya gabata, wannan sati wanda ya fice a ƙasar Turkiya, wanda Emmanuel Macron ya je ziyara, taro ne na ƙungiyar Tarayyar Turai, ina nufin na ƙasashen da suke cikin ƙungiyar NATO, wadda Amurka ita ce take shugabancin wannan ƙungiyar. A lokacin wannan taron, mutane da yawa sun rubuta suka ce sun ga shugaban ƙasar Amurka a cikin wani yanayi wanda ba a taɓa ganinsa, kuma duka maganganun da yake yi kame-kame ne yake yi, yana sauya maganganu, ma'ana babu magana guda wadda yake yi tsayayya, duka kame-kame ne yake yi. Ƙungiyar NATO ta nemi da shugaban ƙasar Amurka ya taimaka musu da makamai. Sannan a cikin bayanin da ya ce suna da ƙaramcin makamai saboda sun taimaka ma ƙasar Ukraine da makamai masu yawa a cikin makamansu. Amma zancen ba haka nan ne yake ba. Hakikanin gaskiya, Amurka yaƙin da ta sa kanta da kanta wanda bata shirya ba, ta sa kanta yaƙin da bata shirya ba da ita da Iran. Iran ta yi shekaru masu yawa tana tara makamai ƙarƙashin ƙasa, tana jiran wannan rana. Ita ce ranar da Amurka ta zo ta faɗa yaƙi da kanta da ita da Iran. Ba ta yi tunanin za ta iya yin sati ɗaya tare da Iran ba da ita da Isra'ila. Shugaban ƙasar Amurka ya ce sun samu ƙarancin makamai, kuma mutane da yawa waɗanda suke, me ake cewa, ba da ra'ayinsu a cikin siyasar duniya na ƙasashen Turai sun gayi wannan maganar, suka ce Amurka ta yi asarar da bata taɓa yin ta ba a duniya ta makamai. Tun lokacin da aka halicci Amurka zuwa yanzu, asarar da ta yi bata taɓa yin ta ba in ba wannan karo na yaƙin ta tsakaninta da ƙasar Iran, saboda Iran ce take halba mata makamai waɗanda suke ƙanani ne, waɗanda ba su da tsada, sai su je su yi ma Amurka asarar manya-manyan makamai na miliyarukan kuɗi na dolar. Wannan ya jayo taɓarɓarewar makamai, rumbuna na makamai na ƙasar Amurka da yawa sun samu matsala, ina nufin sun samu ragi makamman na Amurka. Ƙungiyar NATO ta buƙaci da Amurka ta taimaka mata da makamai. Na san ƙungiyar NATO, ba san cewa cikin NATO kashi 50% Amurka ita ke take ba da makamai masu yawa da ƙungiyar NATO, wannan ƙungiyar Tarayyar Turai wadda suke kira NATO. Amurka ita ce take ba da kashi 50 na cikin makamanta. Amma ita kuma ƙasar Iran, makamman da ta ƙera na ƙarƙashin ƙasa wa'anda ba da fili suke, makamai ne wa'anda abun da Iran ta gayi ta ce idan aka yi shekara guda ko sama da shekara guda ana yaƙi, ita ba ta da matsala da makamai, kuma duniya sun gani sun shaida da hakan. Idan muna kawo muku labarin ƙasar Iran, ba wai mu dan muna matsayinmu na 'yan Shi'a ne muke kawo muku labari. Mu ba 'yan Shi'a ne ba, mu musulmai ne kawai. Musulmai ne. A cikin addininmu na Musulunci ba mu da wata ƙungiya. Mu ƙungiyarmu shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma musulmi duka ɗan uwan musulmi ne. Saboda haka Iran ƙasar musulmai ce. Duka aibun da yake da Iran, babu yadda za ka yi ka haɗa Iran da Isra'ila. Duka aibun da yake da ita, mu namu ne kawai mu kawo muku labari. Mu ba ma zagin sahabbai, ba ma zagin ƙungiyoyin addini. Mu abin da muka sani, addini guda ne wanda za a tambaye ka a cikin kabari, shine kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wane ne ubangijinka? Allah. Wane ne manzon da aka turo muku? Annabinka. Menene addininka? A wannan lokacin cikin kabari ba za ka faɗi ƙungiya ba, sai dai ka ce al-Islam faqat. Saboda haka mu ba 'yan ƙungiya ne ba, mu musulmai ne, kuma musulmi ɗan uwan musulmi ne. Ka saurari wannan bayanin da aka tattauna da yaren Faransi, ka ji abun da suka gayi akan me ake cewa matsalar da ake ciki, abun da ya shafi ƙasar Amurka da ƙasar Iran, abun da ya shafi me ake cewa ƙaramcin makamai wanda Amurka ta samu kanta.
Au moins que le régime, au bout de quasiment 4 semaines de frappe, soit encore debout, pardon, mais c'est une victoire pour le régime iranien. Ça n'était vraiment pas le plan de Donald Trump qui pensait qu'en tapant très fort très vite, on allait à nouveau avoir un scénario à la vénézuélienne, on décapite le régime, on négocie avec les gens qui restent et on reprend du business. On n'est plus là-dedans.
Si les États-Unis, comme ça semble être le cas, sont obligés de mettre boots on the ground, hein, des bottes de soldats sur le sol, ça sera une défaite aussi. Ça sera une victoire symbolique pour les Iraniens que d'avoir forcé la puissance américaine à faire ce que Trump s'était engagé à ne plus jamais faire. Le régime a apporté la démonstration de sa solidité, de sa résilience. Et je rappelle, défaite de plus de Trump. Trump, en janvier, dit aux Iraniens: l'aide arrive. Tenez bon, descendez dans les rues, j'envoie l'aide. Qu'est-ce qu'on a vu? Rien. Rien.
Souvenons-nous, il y a un mois, certains militaires, pas vous général, disaient les Iraniens, ils n'oseront jamais être dans un conflit face aux Américains car ils savent qu'ils perdront. Là, on ils ont montré une capacité de résistance et une capacité aussi à renouveler les commandants à la tête du pays.
Kajiya da kanka ko. Saboda haka duka ƙasar da za ta son ta shiga yaƙi da wata ƙasa, ina mai baku shawara ku fidda ɗiyanku su koyi yadda ake ƙera makamai ta ƙarƙashin ƙasa ba tare da wata ƙasa ta sani ba, saboda ƙasashen da suka ci gaba a duniya su ne suke ƙera makamansu da kansu da kansu, a yadda ko wata ƙasa ta taso ta kawo musu farmaki, to ba za su wahala ba, saboda su ne suke ƙera makamansu da kansu.
En tout cas une victoire nette de la part des Américains, même si
Jinjina ga ƙasashen Afirka, Allah ya ɗaukaka darajar ƙasashen Afirka. La patrie ou la mort. Fatan alheri, fatan nasara. Assalamu alaikum.